Labaran ƙasa daga Jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, a yau dai muna 16 ga watan biyu shekara ta 2025. To a yanzu haka dai daga Jamhuriyar Nijar ɗin, masu sauraro, kamar yadda dai muka sani, taron ƙasa ne da yake gudana inda aka buɗe babban taron ƙasa na kwanaki 5, wanda a jiya ne dai aka fara buɗe wannan taro 15 ga watan biyu shekara ta 2025 a ranar Asabar kenan, wanda aka fara taron a birnin Yamai a zauren taro na Mahatma Gandhi, kamar yadda dai kuke gani, wanda kimanin mutane 700 suka halarci wannan taro tare da fuskokin tsofaffin shugabannin Jamhuriyar Nijar, Mamman Usman, Salihu Jibbo da kuma Mahamadou Issoufou. Haka zalika Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi jawabi wanda muke ɗauke da fassarar jawaban tare da Biza Abubakar. Bayanai ne dai cike da ratsa zuciya, cike da nuna son ƙasa da kuma nuna ci gaban ƙasa da kuma alfahari tare da fatan alkhairi ga wannan ƙasa mai albarka, tare da kira ga dukkan waɗanda suka halarci wannan taro da su zauna tsayin daka domin fiddo da manufofi masu kyau wanda za su amfanar da Jamhuriyar Nijar ɗin kuma su gina sabuwar Jamhuriyar Nijar akan turba madaidaiciya, kar a ce jiya ta fi yau. To kamar yadda kuka sani dai, taro ne wanda Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya shirya shi domin fito da manufofi da kuma samar da mahanga mai kyau wacce turba ƙasar za ta hau kai, ina ne za a tafi, ina kuma za a je, daga ina ne aka soma. Wannan dai jawabi za mu kawo muku da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi, ciki har da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai kan yadda ya ba shi dama da kuma iko na cika alkawari wannan taro da ya ɗauka cewar za a ɗauke shi, za a fara shi. To a don haka dai an fara shi. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, da ma wasu rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka dangance da wannan taro muhimmi da aka gabatar na kwana 5, wanda a yau shine kwana na biyu. Amma dai ga fassarar jawaban da muke ɗauke da shi tare da Bizu Abubakar. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, ya kuma zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma sa wannan taro a yi lafiya a gama lafiya, ya kuma sa manufofi masu kyau ne wanda za a fiddo da su su ciyar da Jamhuriyar Nijar gaba. Wannan za mu ce ai sauraro lafiya. Alhaji Bizu Bubakar ɗauke da fassarar jawaban Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani.
Da farkon wannan jawabin, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya soma da tunatar da jama'a cewa a ranar 18 ga watan Agusta na shekara 2023 da ta gabata, a cikin jawabin da na yi zuwa ga 'yan ƙasa, na bayyana cewa babban zaman taro na ƙasa na shawara da za a yi wajibi ne gare shi ya tsara muna hanyoyi da kuma shika-shikan da za mu gudanar da tsarin gwamnatin riƙon ƙwarya a kansu, sannan ya ƙayyade mana wa'adin ita wannan gwamnatin riƙon ƙwaryan shekara nawa za ta yi. Bayan haka kuma muna buƙatar ya shata ma ita wannan gwamnatin riƙon ƙwaryar hanyoyi daban-daban waɗanda za ta zartar da ayyuka na ci gaban ƙasa da kuma kawo gyara a cikin tafiyar ƙasar mu baki ɗaya. A ƙarshe muna buƙatar su lalabo mana dukkanin kyawawan tabi'u da halaye da kuma shawarwari na gari waɗanda za su ba mu damar gina Nijar sabuwa akan sabon tafarki. Dangance da haka, shugaban ƙasa ya ce kamar yadda kuka sani, tunda majalisar ceton ƙasar Nijar ta kama ragamar mulkin ƙasar nan, muka so mu gudanar da wannan taron. To amma Allah bai nuhi haka ba, sai a wannan rana ta 15 ga watan Fabrairu na shekara ta 2025 Allah maɗaukakin sarki ya ba mu wannan damar, kuma muna matuƙar godiya da muka samu wannan dama a yau muka buɗe wannan zaman taro, wanda muke fatan Allah ya ƙara mana wata muhimmiyar damar da za a gudanar da shi cikin fahimtar juna da tsanaki domin a samu sakamako na alheri wanda zai ba Nijar damar kama hanya ta gari domin ci gaban kanta da kanta, in ji shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani. Bugu da ƙari, shugaban ƙasa ya ce kamar yadda kuka sani ne, tunda majalisar ceton ƙasa ta CNSP ta kama ragamar mulkin ƙasar nan, to makiya suka yi mana ca daga ƙasashen waje da kuma nan cikin gida. Dukkaninsu suka hana mana shashat, ba su ba mu damar mu zamna mu yi nazari na aiki ta yadda za mu hidda Nijar daga cikin halin kakanikan yadda take ciki ba.
Haka zalika ba su ba mu dama ba, ballantana mu tsaya mu yi tsari wanda zai ba mu damar mu gudanar da shi wannan taro a cikin lokacin da ya dace, saboda mu samu mu girka tsarin gwamnatin riƙon ƙwarya har ma mu kai ga sauran tsare-tsare waɗanda za su taimaka ma Nijar hawan sabon tafarki na ci gaban kanta da kanta. Wannan duka ya biyo bayan zagon ƙasa da kuma makircin da ƙasar Faransa da kuma sai dai yawo suke ci gaba da yi muna har ila yanzu, waɗanda sun yi tsari na takunkuma iri-iri da suka ƙaƙaba ma Nijar, sun yi tsari na kai muna farmaki na soja, sun yi tsari na dagula mana al'amura ta hanyar ƙarfafa 'yan ta'adda ta ko'ina gabar da yamma, kudu da arewa, a duk yankin Sahel baki ɗaya, hasali ma a ƙasar mu Nijar. Haka zalika sun yi tsare-tsare da dama domin su wargaza dukkanin shirin da muka yi da kuma tsarin da muka yi na ceton ƙasar mu Nijar. Ya ce to wannan tsari da suka yi har yanzu suna a kansa, ba su bari ba. Ya kamata duk 'yan ƙasa su sa wannan a kansu, su tabbata cewa Faransa da sai yawo suna nan a bayanmu har gobe, suna neman su dagula mana al'amari. Saboda haka muna kira ga duk lahirin 'yan ƙasa da su yi taka tsantsan, sha'anin tsaron ƙasar nan ya zamanto a sahun gaba a zukatansu, sha'anin ci gaban ƙasar nan ya zamanto shine cinsu, shine shansu, shine tunaninsu dare da rana. Saboda ba yadda za a yi su waɗannan ƙasashen su bari mu gudanar da aiki na cigaban kanmu da kanmu suna kallo ba tare da sun samu ko anini ba. Sanin kowa ne, a kanmu ne suke ci suke sha, akan dukiyarmu ne suke ci suke sha. Yau idan aka ce an ƙwace wannan dukiyar, to dole cilas su nemi duk wata hanya da za su iya su tarwatsa wani al'amari namu don su samu su dawo su mallake wannan dukiyar. Wannan barazana da suke mana da kuma ƙoƙarin tarwatsa mu da suke yi da zagon ƙasan da suke mana, har yanzu suna akan shi, ba su bari ba, in ji shugaban ƙasa. Saboda haka ina jinjina ma jami'an tsaron ƙasar nan kakab baki ɗaya, waɗanda dare da rana suka yi tsaye domin tsare ƙasar nan da tabbatar mata da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Haka zalika ina kan gaisuwa ta musamman da jinjina zuwa ga duk lahirin al'ummar Nijar, ƙanana da manya, maza da mata, waɗanda su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba a tsawon wannan shekaru, inda suka ba mu goyon baya 100% ta hanyar addu'o'in da suke yi dare da rana domin Allah ya zamanar da ƙasar mu Nijar lafiya, kuma Allah ya ba mu nasara akan duk lahirin maƙiyan mu baki ɗaya, waɗanda a yanzu haka suke mamakin ya aka yi Nijar ta ƙetare, ya aka yi Nijar ta buwaye su. Wannan iko ne na Allah, kuma mu ga Allah muka dogara, in ji shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani. Ya ce saboda haka ina kira ga ilahirin al'ummar Nijar da ma al'ummar yankin Sahel ga baki ɗayanta na IOS da mu haɗa ƙarhi da ƙarhe, mu fahimci juna, mu rungumi juna, mu kama ma juna domin mu yaƙi maƙiyanmu ga baki ɗaya, mu tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Sahel, sannan kuma mu gudanar da ayyuka na ci gaban tattalin arziki da kuma ci gaban ƙasa tare. A game da zancen ceton ƙasa, shugaban ƙasa ya ce kamar yadda kuka sani ne, jami'an tsaron ƙasar nan tamu ta Nijar sun taka rawar gani sosai da sosai wajen kare martabar ƙasar nan. Haka zalika al'umma sun ba su goyon baya fiye da yadda ake zato, inda ma a cikin cuɗanyar juna da ake yi tsakanin sojoji, jami'an tsaro da kuma al'umma, an samu sakamakon alheri da kuma ci gaba mai yawa wanda ke taimakawa wajen tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankalin ƙasar nan. Ya ce ina buƙatar wannan kyakkyawar hulɗa da take tsakanin jami'an tsaro da kuma 'yan ƙasa ta ci gaba da ɗorewa kuma ta ci gaba da haifar da sakamakon alheri. Abin da nake buƙata ga duk ilahirin ku shine, in ji shugaban ƙasa, kowane ɗan ƙasa ɗan Nijar ya kasance jami'in tsaro na ƙasar shi, kowane ɗan ƙasa ɗan Sahel ya kasance jami'in tsaro na yankin Sahel. Duk abin da ba ku yarda da shi ba, kuka gan shi zuciyarku bata kwanta muku ba, to ku yi ƙoƙari ku sanar da jami'an tsaro, ku sanar da hukumomi tun da wuri, a ɗauki mataki domin a murƙushe shi kafin ya kasance wa mutane bala'i ko kuma ɓanna. Zuwa ga mazauna wannan taro kuwa, shugaban ƙasa ya ce ina jan hankalinku kuma ina kira gare ku da babban murya da kuma da hankali sosai ga wannan zaman taro wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu damar buɗewa a yau, saboda a yau nauyin Nijar kakaf baki ɗaya ya sabka a wuyanku. Kowa yana jiran sakamakon alherin da za ku fiddo a wannan zaman taro. Ku ne za ku yi nazari domin aza Nijar kan turba sabuwa, turba ta gari. Ku ne za ku yi nazari domin huddo ma Nijar hanyoyi waɗanda za su taimaka mata wajen ci gaban kanta da kanta. Ku ne za ku yi nazari domin diddo hanyoyin da 'yan Nijar za su samu haɗin kai, su samu kishin ƙasa, su samu zaman lafiya, su samu wadata. Haka zalika 'yan Nijar su zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su zamanto 'yan ƙasa ne 'yan uwa ɗaya uba ɗaya.
Waɗanda gabaki ɗayansu kowanne na gabar da yamma da kudu da arewa za su taso su sa hannu a kama hannu da hannu, kafaɗa da kafaɗa, a gudanar da ayyuka na ginin ƙasar nan cikin fahimtar juna, walwala, zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma aminci, in ji shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani. Shugaban ƙasa ya ci gaba da cewa a duk maganar da za ku faɗa, a duk wani mataki da za ku ɗauka, a duk wata shawara da za ku badawa, a duk wani kira da za ku yi, to ku sa ƙasarku a gaba, ku sa kishin ƙasa gaba, ku sa haƙƙin ƙasa gaba, ku sa darajar ƙasa gaba, ku sa martabar ƙasa gaba, sannan ku san da cewa ƙasar Nijar ita ce kuke wa, ba wani ba. A kakkaɓe duk wani bambanci na siyasa, duk wani bambanci na jiha ko na ƙabila, duk wani bambanci na yare, to ku hidda shi daga cikin lissafinku, ku hidda shi daga cikin nazarce-nazarcen da za ku yi. A wannan zama da za ku yi a cikin waɗannan 'yan kwanaki, in ji shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, abin da ake buƙata da ku shine Nijar, ta yaya za a yi a gina Nijar sabuwa akan sabon tafarki, akan sabuwar hanya, sabon tsari wanda gobe zai sa a ce gara da aka yi, kuma duk al'ummar Nijar na ƙetare da na cikin gida su yi alfahari da wannan zaman taro mai muhimmanci wanda muka buɗe a yau, wanda kuma shine muke fata ga Allah Maɗaukakin Sarki wannan taro ya kasance muhimmiyar dama ce ga duk al'ummar Nijar, ga ƙasar Nijar, wacce za a sabon tashi, sabuwar tahiya, sabon nazari, sabon tsari don ci gaban ƙasarmu, ci gaban kanta da kanta, ci gaban al'umma gabaki ɗaya. In ji shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani a ƙarshen jawabinsa.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da fasarar kalaman shugaban kasa Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman da ya yi zuwa ga al'umma. Har yanzu kan mutum da shahi wato wannan zama taron da aka buɗe a yau ina Asabar domin nazari da tsayar da matsaya mai kyau don samar da Nijar sabuwa. Aka haka ne a bikar aikin mu Hajiya Zulha Gambo da ta halarci wannan zaman taron da ya gudana a nan Mahatma Gandhi ta jiyo mana ƙarin bayani ta bakin wasu daga cikin shugabannin al'umma, musamman ma ƙungiyoyin fararen hula, kan fatan su da kuma abin da suke fatan ganin cewa mahalarta taron su tattauna don cimma burin da aka sama gaba. Ga wannan rahoton na Hajiya Zulha Gambo.
A lokacin da yake jawabi na lale marhabin, gwamnan jihar Yamai ya soma da sahihiyar gaisuwa ga mahalarta taron da suka karɓa wannan kira da kuma mambobin ƙungiyar IS da su ma suka halarci taron. Taro ne da ta hanyarsa ake fatan ganin an bullo da shawarwari na gari da za a samu a sake gina Nijar sabuwa a sabon tafarki. Bayan jawabin gwamnan jihar, sai aka saurari jawabin shugaban wannan taro, mai martaba Sarkin Sinda Dr. Muhammadu Haruna Gingare, wanda shi ma ya jaddada ma al'umma aniyarsu ta tsayawa kai da fata wajen cimma burin da aka sa gaba a wannan taro. Sannan kuma ya yi kira zuwa ga mambobin kwamiti biyar da aka girka, kowanne ya tsaya ya aiki tsakani da Allah, domin da wannan taron ne 'yan ƙasa na waje da na gida ke son ganin an tsaye da matsaya mai kyau wadda za ta kawo ci gaba mai ɗorewa a fannoni daban-daban. Haka zalika shi ma ministan cikin gida Brigadier Janar Muhammad Tumba, wanda ofishinsa ne shirya wannan taro, ya yi jawabi inda ya soma da tuni na muhimman gururrukan da aka sa gaba a wannan taron, kuma ya ce insha Allah za su kama ma gwamnatin riƙon ƙwarya har zuwa ƙarshen lokacin da aka ƙayyade musu, saboda a yi alfahari da gwamnatin majalisar ceton ƙasa a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ta hanyar sani Nijar ta samu martabobinta daga makiya 'yan mulkin mallaka. To ko me 'yan farar hula za su ce dangance da wannan taron da ke gudana a hali?
Dama shugaban kasa ya faɗa mutane yake zai tara 'yan kasa, wakilan 'yan kasa su zo nan ga a yi bayani, a diba ya ne za a iya wannan sabon salo, za a tayi gaba da wannan sabon salo. To shine aka kira mu nan ga muka zo aka buɗe wannan taro. Yanzu aka ce kaman ƙwallon kafa ne, balo aka ce ga ku an baku balo. Ya kamata ku yi lissahi ya za a yi Nijar hita cikin takaici, ya za a yi Nijar hita cikin kakane zan yi. Shine wannan ne mutane za su tattaunawa, za su kirkiro hanyoyi da za a aze Nijar bisa hanya mai gaskiya.
Shi ne muke nan, wannan ne shi ne wannan taro da ake nan yi, dama étape ne cikin tahiyan refondation. Yanzu da aka shigo nan ga babu société civile, babu wani siyasa, babu wani Niger ne. 'Yan Niger ne suka taro za su yi wannan aikin nan. Kuma mu dama muka ke tun ikon Tchiani bai zo ba mun hadi abin da yake wakana cikin ƙasar nan. Yanzu ga Allah ya ba mu hanya, Tchiani ya ba mu hanya dan mu gyara tahiyan, dan mu gyara salon Niger, dan mu kawo sabon Niger wanda zai ɗaukan nauyin 'yan kasa. Niger da yake sabon Niger da yake cikin AES kuma shine muke nan da ma mu kikkiro. Babu wani keke kuke, babu wani zage-zage, lissahi ne za mu yi tare, za a yi lissahi. Kowa ya san hanyar gaskiya, kowa ya bi hanyar gaskiya, kowa ya yi aiki tsakanin shi da Allah, kowa ya yi abin da ya kawo shi don mu samu mahuta cikin wannan kaka da ne zan yi Nijar ke ciki. Shi ne lissahin mu. Ina kiran gare su a yi zumunci, a yi zaman zumunci, a yi aiki na gaskiya saboda 'yan kasa su ji daɗi aikin namu.
Allah ya kawo mu wagga rana wadda mun daɗe muna jiranta. Rana ce mai mahimmanci ga ƙasa, wadda gashi wanga zama na ƙasa da an ka yi shine zai ba da ƙibila, sabon ƙibila da ƙasar mai kamata ta ɗauka na fanni da dama. In wajen fannin mulki na ingancin mulki mai kyau, ko fannin tsaro, ko kuma fannin likita, duk dai insha Allahu mu Allah ya ba nauyin yau, mu Allah gwada ma lokaci na mu zo mu toha yawun bakin mu, mu faɗi gaskiya saboda a hidda son rai, ƙasar Nijar ta kuta daga irin lalan hali wanda ta yi zama da shi shekarun baya. In Allah ya yarda, son muke yi za mu haɗa mu juna gaskiya, wato maganganun da za mu tsaisuwa, conclusion kin waɗanga wanga zama ya zamanto a aiki da shi, ƙasar Nijar ta bisa tafarki madaidaici, kuma a hidda son rai, a hidda son rai, a faɗi gaskiya, kuma ya zamanto Allah ya sa daga nan mun walwale, kuma babu wani kuma ci abin da zai kawo mana cikas.
Taron dai zai kwashe kwanaki 5, mahalartan suna tattaunawa domin tsaida matsaya, za a fitar da sanarwa.
To wannan kenan, Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan taro an fara shi a sa'a kuma za a gama a sa'a, ya kuma sa wannan taro ya haifar da ɗa mai ido, ya kuma tabbatar da dukkan alkhairan da ba a tunani ba a tsammani a jamhuriyar Nijar. To kamar yadda kuka saurari fassarar jawaban Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani tare da Abu Bisa Abubakar ɗan jaridar da na gidan RTN, to tabbas za ku gane cewar Janar Abdurrahmani Tchiani kishin ƙasa ne a gabansa, ƙasa ce kuma a gabansa. Ba shi da wata manufa da ta wuce jamhuriyar Nijar, ba shi da wani nufi da ya wuce ci gaban jamhuriyar Nijar, ba shi da wani gilli a cikin zuciyarsa face Ubangiji Subhanahu wata'ala ya dafa masa wajen tabbatar da dukkan alkhairai a jamhuriyar Nijar, ya kuma ba shi ikon sauke dukkan nauyin da ya ɗora masa. Kamar yadda dai ya fara da godiya ga Allah kan wannan taro da ya ƙoƙari, ya ce dama za a shirya shi, ya alkawari kuma ga alkawarin ya cika. To amma ya yi kira ga dukkan ilahirin al'ummar jamhuriyar Nijar wanda suka halarci wannan zama, inda ya ce a yanzu haka dai manufofin ƙasa da kuma ci gaban ƙasa ya rataya a wuyan waɗannan wanda suka halarci wannan taron, domin za a yi amfani ne da dukkan shawarwarinsu domin fiddo da ƙa'ida karogo domin tabbatar da goben jamhuriyar Nijar. Wannan goben jamhuriyar Nijar ɗin dai ta rataya a wuyan waɗannan waɗanda suka halarci wannan taro, kimanin mutane 700 wanda suka zo da dama domin tabbatar da manufofi masu kyau da kuma manufofi na ci gaba, inda Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi godiya ga Allah, sannan kuma ya kira ga al'ummar jamhuriyar Nijar tare da ƙara gode musu bisa goyon baya da suke ba wannan tafiya da kuma haƙuri da juriya da suka yi don tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar. Haka zalika daga bisani dai masu sauraro kun saurari jawabin gwamnan jiha tare da mai martaba sarki da kuma ministan cikin gida, tare da jawaban wasu daga cikin 'yan fararen hula wanda suka halarci wannan taro. To da wannan dai na san masu sauraro akwai ɗaiɗaikun ku wanda kuke ɗauke da kwamen Tare da tsokaci akan wannan muhimmin taro da aka fara gudanarwa. To a don haka mun tanadar muku lambar WhatsApp kamar yadda kuke gani, kwa iya danno mana labarai da rahotanni tare da tsokaci a cikin wannan zama da kuma ra'ayoyinku akan wannan al'amari na ciyar da jamhuriyar Nijar gaba, wanda muke tawassuli da sunayen Allah tsarkakakku girkaka daɗaɗa, wanda muke fatan Allah zai sa wa wannan zama albarka ya kuma tabbatar da manufofi masu kyau a jamhuriyar Nijar, ya sa a ce yau ta fi jiya, haka gobe kuma ta fi yau, ya tabbatar da dukkan ilahiran al'amura da za su zamto masu ci gaba a jamhuriyar Nijar, ya kuma dafa wannan gwamnati ta CNSP da ma dukkan al'amarin da za a fito da shi na ci gaban ƙasa. Ilahu Jalla mai duka, ka sa alkhairi a wannan zama, ka tabbatar da sabuwar jamhuriyar Nijar cike da farin ciki, cike da yalwar arziki, cike da jin daɗi ga al'ummar talakawan jamhuriyar Nijar. Ya hayya ƙayyimu birahmatuka nastagisu. Masu sauraro, da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ku.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.